Ka dubi yadda ake zubar da rai, rayuka da jinanin bayan Allah. Shi fa duk wanda kake ganin hare-haren da ake kai wannan, shi fa in zai kai hari sai ya kwashe 'ya'yansa ya ɓoye. In kuma shi ya ji labari shi ma da a kawo mai hari, zai kwashe 'ya'yansa ya ɓoye, amma shi zai zo ya harbin kan mai uwa da wabi da yara da mata ya kashe kowa. Akwai son zuciya ko ba son zuciya? Idan kana bibiyan social media za ka gani masu kidnapping ɗin nan da sauransu, in an kama mutum za a tambaye shi, "Kana da mata?" Ya ce yana da mata. Wani ma matansa biyu, wani ma matansa uku. Sai a tambaye shi, "Kana da yara?" Sai ya ce yana da yara. Shi fa da yake ɗaukan 'ya'yan mutane, amma shi fa yana tare da 'ya'yansa a gida. Shi fa duk wannan ɗauke-ɗauken 'ya'yan jama'a da jama'a da yake, shi fa yana tare da 'ya'yansa a gida. Yaya kai kana zaune da 'ya'yanka za ka je ka ɗauki ɗan wani? Idan ɗa da daɗi ko ba daɗi, tun da kana da shi ai ka sani. Yaya ake ji in ɗa ya ɓata an ɗauke shi? Kai ma ai kana da ɗa. 'Ya'yan nan suna son ubansu, ka ɗauke ubansu. Ka faɗi yaron da zai ci abinci an ɗauke ubansa. Kai kana tare da 'ya'yanka, kana tare da matanka, kai kuma ka ɗauke wani a cikin 'ya'yansa da matansa. Ka tuna abin da zai ci, ka tuna abin da matansa za su ci, ka tuna abin da masoyansa za su ci. A hakan ya ɗauke yaron ne ko ya ɗauke mai gidan ne, yana so a bashi miliyan 2 ko miliyan 3. Yadda ka ganka da 'ya'yanka, haka wadda ka ɗauke yake son ɗansa. Babu dalilin da in kana da imani da ka ɗauki ɗan mutum. Yanzu nan waɗanda suka zo suka kwashe 'yan islamiyya, 'yan islamiyya, wani shekara 7, wani shekara 8, yaro ya je ya yi kwanaki, wai a ba su miliyan kaza. Ka kalli yaron nan in ya tuna uwarsa, ka kalli yaron nan in ya tuna gida. Suna zaune kamar awaki. Kana neman kuɗi, haka ake neman kuɗi? Haka ake neman kuɗi?